Auren ƙiyayya kashi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ban san irin son da nake miki ba 'yata, amma insha Allah zan zo na ɗauke ki ko daga baya ne. Ita dai Nur bata san me take faɗa ba, kallon mamanta kawai take tana rakin sai ta sha juice ɗin da take bata. Kurɓa ta yi tana faɗin, "Uwar 'yan daru, na sha." Dariya ta yi kuma ta fara rakin ta sauke ta. Babu musu ta mata peck a kumatu ta sauke ta. Har ta fita a ɗakin ita take kallo, sai kuma ta bige da tunanin Maimuna ce ta kiliyafin hannunta tana faɗin, "Wai me yasa Nana kike yawan tunani? Baki tunani a age ɗinki zai affecting ɗinki? Kin sani fa komai ya faru da bawa ƙaddara ce, babu ƙaddara ce, ƙaddara ce. Baby, I'm advise you ki manta komai, ki ci gaba da rayuwarki." Murmushi ta yi mai kyau ta ce ma Maimun, "Baby, wallahi ba za ki gane ba ne, ina tunanin rabuwa da wannan princess ɗin tawa ne." Ta ƙare maganar cikin damuwa. Kusa da ita Maimuna ta dawo, hannunta riƙe cikin nata ta ce, "Kar ki damu, in dai Nur ce tana da gata, kuma I'm sure mijinki ba zai hana ki riƙe Nur ba, sai dai problem ɗin gun babanta zai taso. Kin san ba yarda zai yi ya rabu da ‘yarsa ba, uwa uba yana raye ‘yarsa ta yi agola. I don't think zai yarda, but ki gwada ki ga." Ajiyan zuciya Nana ta yi ta ce, "Ko maganar ki haka ne, na san halin Yaya Salkan, sai wani ikon Allah zai bari, don duk sanda nake ma Nur gani nake yafi ni." Tana kaiwa nan ta share hawayenta. "Kin ga problem ɗina da ke kenan, yawan kuka. Wallahi bari na bar magana haka tunda kin fara. Maimuna ta ƙare maganan cikin damuwa, ta miƙe ta miƙo mata tissue paper tana faɗin, "Ki goge face ɗinki na miki make up ɗin. Kin ga time is going, yanzu zaki ji ana a fito mu tafi." Jikinta babu ƙwari ta miƙe ta nufi hanyar toilet. Ɓangaren Amukan tun bayan ɗaurin aure aka tafi jere, don ita ba mata take zuwa mata jere ba, maza ke jera mata. Komai tsaf, kafin ka ci wani abu sun gyara ko ina. Wannan time ɗin ne ma suka je da Anti Fatima ta nunnuna musu komai. Gida yayi kyau sai masha Allah. Gida ne na sama, four bedroom flat, babu ɗakin da babu toilet. Ɗaki biyu Amma ta gyara mata, falo biyu ne, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, three bedroom a sama sai ɗaya a ƙasa da kuma resting room. Gida ne mai girma masha Allah, sai ma da ya ji kaya ya wani sake kyau gidan. Komai na falon golden and white ne, sosai yayi kyau gidan. Wajen ƙarfe 5 na yamma masu kawo kaya da ɗaukar amarya suka iso. Ammu da Anti Fatima da Anti Nusaiba sosai suka tarbe su da tukwicin bonds ɗin 1000, wato 100,000. Sai wajen ƙarfe 6 aka sako da Nana da take cikin lace fari tas, ya sha stone, sai shining yake yi. Tunda aka ce a sako da ita take kuka, duk makeup ɗin da Maimun ta mata ya ɓaci. Sanda aka sako da ita, Amma ta mata wa'azi sosai, nan ta ci gaba da rera kukanta kamar ranta zai fita. Da ƙyar aka fita da ita zuwa gidanta. Suna isa part ɗin Nabila suka wuce don niyyar haɗa su su yi musu faɗa, sai dai sallaman duniya ba na ƙiyama ba, shiru sun kusan 30 minutes kafin su ƙara su wuce side ɗin Nana. Nana ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita, bata ma sake kuka ba sai wajen ƙarfe 8 da aka mata sallama an fitar on after the other. Ana fita Maimuna sai ta tausaya mata, ƙawarta kasa yi mata sallama ta yi, tafiyanta kawai ta yi. Haka da su Anti Nusaiba suka kama sallama tare da faɗa mata sun tafi. Kuka sosai ta yi, tana ji tana gani suka tafi suka bar ta. Sai wajen ƙarfe 9 na dare Jamal ya shigo bayan ya sa yaransa sun yi bacci, dan Nabila kan bai ma dawo ya same ta a falo ba. Can gefen gado ya jiyo shashshekan kukanta, da sauri ya ƙaraso gun ya zauna a ƙasa dirshan. Cikin sanyin murya ya kira sunanta, sai dai ta ƙi kula sa, ta ci gaba da kukanta, jin ba zai Iya sauraron kukanta ba ya sa shi janyo ta jikinsa. Aiko dama kamar tana jira ta ci gaba da rera kukanta mai tsima zuciya. Babu babu mm. Ya ɗago face ɗinta ya fara lashe hawayen da ke zubowa. Jin haka ya sa ta yin shiru, sai kuma ta shiga ajiyan zuciya. Gyalen da ke jikinta ya warware ya ajiye gefenta. Jinsa ta yi luf a jikinsa. Sun jima suna jin numfashin junansu kafin ya fara magana. "Yau ranar farin ciki ne a gare mu. Allah ya cika mana burinmu, Nana. Farin cikin da nake ciki a daren nan ba zai misaltu ba. Na yi ma Allah godiya har ban san wani irin godiya zan masa ba. Nana, Allah ya ansa addu'ata. Na san zaki share min kukana. Na san insha Allah ba zan yi da na sanin aurenki ba. Na san zan zamo mai samun nutsuwa a duk sanda na kasance da ke." Shiru ne ya biyo baya kafin cikin muryar da ya dashe ba a ma ji sosai ta ce, "Insha Allah mijina, ba zan baka kunya ba. Allah ya bamu haƙurin zama da juna." Daga nan shiru ne ya biyo baya kafin ya ja hannunta zuwa falo. Kazar da ya zo da ita ne ya warware musu, sai dai Nana sam ta ƙi ci, sanda ya matsa da ƙyar ta ci yanka ɗaya tana zaune. Shi kam ya ci ya cika cikinsa, ya ɗaura da madara, ita ma ya bata sosai ta sha madarar. Jinsa da sanyi. Hannunsa cikin nata ya ja ta zuwa ɗakinsa. Direct toilet ya nufa da ita, ya ce ta yi wanka. Raurau ta yi da ido kaman za ta yi kuka, ta ce, "Please ka fita." Murmushi bai ce komai ba, ya fice da sauri. Ta zo ta sa lock ta koma ta yi wanka tare da alola. Bathtub ɗin da ke gurin ta fari ta sa ta fita. Ko da ta fito bata gansa ba, bata damu ba, ta wuce ɗakinta. A nan ta tarar da shi daga shi sai towel a waist ɗinsa. Sunkuyar da kai ta yi ta wuce gun kayanta. Shi ma bai ce mata komai ba, ya fice zuwa ɗakinsa. Cikin riga da wando purple sky iya gwiwa ta shirya ta yi kwanciyanta, sai da duk ta kasa bacci, sai tunanin Amma da Nur take yi. Wutan da aka kunna ne yasa ta yin lukimo kaman ta yi bacci. Takowa ya ɗago ta ya rungume ta cikin raɗa ya ce, "Na san baki bacci ba, mu je mu yi sallah. Kin san yau ba daren bacci ba ne." Turo baki ta yi ta ce masa bata ga hijab ɗinta ba. Zaunar da ita yayi da kansa ya bincika kayanta, ya ciro mata hijab ya sa mata, ya riƙe hannunta zuwa kan prayer mat ɗin da ke gun. Nan suka tada iƙamar sallah. Suna idarwa ya musu addu'a ya ce ta je ta kwanta. Babu musu ta miƙe zuwa gado. Har bacci ya fara ɗaukanta ta ji mutum a bayanta yana lashe mata wuya. Ido ta zaro yayin da duk tsigar jikinta ya tashi. Zuciyarta ta shiga bugawa da sauri da sauri. Lif ta yi ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi. Harshen shi yake wasa da shi tun daga wuyanta har idanunta. Hannunsa ya sa cikin rigarta yana yawo da su daga twins ɗinta zuwa abdomen ɗinta. Ƙoƙarin cire rigar ya yi, sai dai ta riƙe gam. Cikin wata wahalalliyar murya ya ce, "Please Nana, kar ki min haka, please." Babu musu ta saki ya cire. Wani ƙamshi tare da santsi yake ji a jikinta. Tuni ya fara licking daga abdomen ɗinta zuwa twins ɗinta. Nana kam numfashi ya soma mata sama-sama. An soma fita a hayyaci. Wani wasa da harshensa yake da nipple ɗinta cikin salo da ƙwarewa. Shi kansa wani daɗi yake ji. Ya jima a haka, dukkansu sai numfashi suke saukewa kafin ya raba ta daga gajeren wandonta. Ya kai hannunsa gun yadi magun ya jiƙe sosai. Nan ya shiga wasa da ita sosai cikin ƙwarewa. Nana kam sai gurnani da wani daɗi take ji yana ratsa ta. Sanda ya tabbatar she is on kafin ya sake gyara ta ya soma shiganta, sai dai babu hanya. Ya jima yana neman hanya kafin ya samu, sai dai ko da ya shiga saboda daɗin da ya ji sanda numfashinsa ya nemi ya ɗauke. Da ƙyar ya saisaita kansa ya shiga sambatu da maganganu iri-iri. Nana kam tun tana jin daɗi har ta dawo jin azaba, don ya jima yana riding ɗinta kafin ya yi wani nishi. Gaba ɗaya ya yi wani uban releasing. Wani daɗi dukkansu suka ji. Kar gogon ya ji labari. Rasa inda zai sa kansa yayi, tsabar ya ji daɗi. Ya jima a cikin kafin ya zare. Komawa gefe yana wani irin numfashi sama-sama. Sanda ya saisaita hankalinsa ya dawo kafin ya janyo ta jikinsa yana mata kiss.
Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, "I love you to the moon and back. Na gode sosai da kika shayar da ni wannan daɗin da ban san yana existing ba a duniya. Allah ya miki albarka. Da fatan duk sanda na zo da buƙatata ba za ki guje ni ba, Nana." Nana kam tana jin sa ta ƙi ko motsi, sai ajiyan zuciya take yi. Ranar Jamal bai bar Nana ba har kiran sallan asuba yayi ya huta. Ita kam sai da ta yi da ta sanin auren ma, saboda ta wahala, dan babu daɗin da take ji sai azaba. Washe gari da safe ta sha lallaɓa, sai wajen ƙarfe 10 na safe ya wuce gun su Nabila. Ita kaɗai ce babu yara, sun tafi school. Ɗakin sa ya shiga, ya zo ya ajiye mata kuɗin cefane a center table. Har ya kai ƙofa ya ji tana tambayansa za ta fita. Bai ko jiyo ba, ya ce bai yarda ba, ya fita abinsa. Nana wuni ta yi ranar tana baccin wahala, shi ma bai dawo ba sai dare. Ɗakin Nabila ya nufa, suna zaune tana yi ma yara assignment. Nan suka rungume shi dukkansu. Ya jima suna hira da yaransu kafin ya ce su raka su ga antinsu. Da murnansu suka fice. Zaune take ta yi ado cikin wata doguwar riga blue, ta yi kyau sosai. Suka shigo kamar sun santa, duk a jikinta suka zube suna gaishe ta. Nan ta shiga tambayansu sunayensu, duk suka faɗa mata. Juice ta ɗauko ta ba su suka sha, sai surutu suke mata. Shi kam sai dariya yake musu yadda ta biye musu. Ko da zai kai su ya ce su je tare zai haɗa su. Zaro ido ta yi alamun tsoro, nunawa ya kaman bai gani ba. Haka ta miƙe jiki babu ƙwari ta sa hijab suka fice. Zaune take tana daddanna waya suka shiga. Kusa da ita ya zauna ya ce musu Khalil su hau sama. Nana ce a can gefe zaune a ɗarare, ya mata nuni da ta dawo kusa da shi. Da ƙyar ta miƙe ta zauna. Ita kuwa uwar gayyar kamar bata san da mutane a gun ba. Gyaran murya ya ce, "Nabila, ki bani hankalinki nan." Bata ko jiyo ba ta ce, "Ina jin ka ai, ba kunne ke ji ba." Hannu ya sa ya karɓi wayar ya ci gaba da maganansa, "Ga abokiyar zaman ki nan na kawo, ku gaisa." Wato watso masa harara ta yi ta ce, "Me nawa da ita? Ta yi zamanta inda take, na yi zamana inda nake. Me sai ka haɗa mu?" Cikin zafin rai ya ce, "Dalili shine gidana ne, kuma dukkan ku a ƙarƙashina kuke. Dole na sa doka kuma a bita. Don haka haɗin kanku nake so. Idan ba za ki iya ba, wallahi na gaji, daidai nake da na rabu da ke. Na faɗa miki na gaji." Ganin zai disga ta a gaban Nana yasa ta nutsu, don ta ga zai mata rashin Nana dai jikinta a sanye bata ce komai ba. Kamar yadda kuka sani, daga kwana 3 zan raba kwana zuwa kwana biyu biyu, kuma na roƙe ki, na roƙe ku don Allah ku haɗa kanku. Babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi daɗi guna, amma fa gun wanda ya gane. And kuma zan baku direba tuƙi da kanku ya ƙare. Duk inda za ku sai dai ya kai ku, kuma fita ma sai wacce ta zama dole. Ni ba namiji mai son yawo ba ne. Nan ya zana musu duk wata doka da yake so kafin su fice. Da gudu ta hau sama ta kullo ɗakinta, zube kan gado tana rusar kukanta. Ranar ma Jamal bai ɗaga ma Nana ƙafa ba, har addu'a ta shiga yi gobe ta yi ya kama gabansa ko za ta huta. Yau satinta 3 kenan da aure, tsakaninta da su Ammi sai video call. Duk missing ɗin Nur ya dame ta har ba ta iya cin abinci sosai. Haka ta yanke hukuncin roƙonsa ya kai ta da daddare. Babu musu ya kai ta, har da kuka wai sai ta tafi da Nur. Da ƙyar Amma ta yarda, ta ce babanta cikin kuka ta ce za ta kira sa. Haka suka tafi da Nur. Ranar sai murna take yi. Ɓangaren Sarkan ko da ya dawo Amma ta ce ga yadda suka yi, kirikiri ya nuna wa Amma bai ji daɗi ba. Ko da Nana ta kira sa ƙin ɗagawa yayi. Kwanan Nur 3 ya ce ma Amma a dawo masa da ‘yarsa. Haka Amma ta yi waya ta ce ma Nana uban ya ce a dawo masa da ‘yarsa. Cewa ta yi ba za ta dawo da ita ba. Faɗa Amma ta rufe ta da shi tana faɗin ‘yarta ce kuma gobe gobe ta dawo da Nur. Tun a waya take kuka, haka ta tattara kayan Nur tana kuka. Ko da Jamal ya dawo ta ce za su mayar da Nur. A mood ɗinta ya ga ta yi kuka, sai dai tambayan duniya ta ki faɗa masa. Riko ta ya sha cikinta yana faɗin, "Kar ki damu, na yi ajiya a nan, soon Zaki sama ma Nur ƙani, kin ji? Kawai sai ta fashe masa da kuka. Da ƙyar ya rarrashe ta, ta yi shiru. Sanda ya yi mata sayayya suka maida ta, da fushi ta bar gidan. Bayan wata 8 asibiti na gansu Maina ya raka ta ranga-ranga tana lebo. Bata wani jima ba ta haifo ɗanta sak saurayin. Bata jima ba ta haifo ɗanta sak saurayinta. Ko da aka fito da su ya ga ɗan hadin namba ya kira saurayinta yake faɗa masa ya zo fa ta sauka a asibiti kaza kuma ɗa sak nasa ne. Ko da dama ya sa rai da hakan dan Dakta ɗinsa bai jima da sanar da shi ba baya haihuwa ba. A asibitinsa ne ma ya nemi biro da fefa ya sake ta saki uku ya bata ya ƙara gaba. Ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita, kuma cikin sa'a uban ɗan ya zo, shi ya biya komai. Kafin yan uwa su zo mahaifiyarsa sosai take zagin sa saboda auren gida ne aka musu. Daga ƙarshe ta ce ya je zai gani. Duk matan da ke gun